Bari in gaya muku wani abu. Kun ga rayuwa ko muna sha'awan matan mu ku yi don samu wani abun yi a rayuwa. Aiki ko wani abu da zai kawo miki kuɗi, domin rayuwar nan bai da daɗi a ce duk abin da naki na rayuwa komai kin dogara a ƙafar miji. Ran da kika samu matsala da shi, kwana 2 katin waya sai ya miki wahala. Duk wanda ya baki shawarar nan ba mijin arziki bane, ba mai son ki bane. Amma abin da nake son in gaya miki, duk wanda ya zo ya hure miki kunne cewa baki buƙatan aure, just wait and build your career. Wallahi cutar ki yake, yaudarar banza ce da wofi, ba inda za ta kai ki. Duk wannan idea na modern feminism, wallahi ba inda za su kai ki. Depression kawai za su bar ki da ke da rayuwa da loneliness. Ki shekara 35 baki da miji, ba wani baki san kuma ina kika dosa ba. Saboda an miki ƙarya cewa you can build a career, you can be on your own. Maza za su zo, ƙarya a ina? Ba ko namiji, ko wane namiji na son ya supporting matan shi. Amma duk wanda ya ce miki, duk wacce kika gani wai she's online, she's living 35 years ba ta da miji, ta ce miki she's happy, na rantse da Allah ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne, forming kawai take. Duk masu baku labarin nan, Allah kaɗai ya san so nawa suke shiga ɗaki su kuka da idonsu kuma su zo social media, "Oh, kin ganta tana wani ƙaryar banza ne wallahi. We need one another, you need a man. Duk wanda ya ce miki wai you can actually live happily with your career, you can live happily without a man, ƙaryan banza ne. Ko kuma a ce miki what a man can do, a man, ba abin da zaki iya. Allah bai halittan iri ɗaya ba. Strength ɗin ba iri ɗaya bane, mu da ke ba ɗaya bane. You need a man, you need a support from a man. Babu abin da zai miki daɗi irin Allah ya haɗa ki da mijin da zai supporting ɗinki a duk abin da kika sa gaba. Kasuwa ne, business ko aiki, shine kawai. Amma what a man can do, za a gaya miki ai you can do better. You have a lion in you. You don't have nothing. You don't even have a cat where you have a lion in you. Hajiya, settle down at this your young age. 20 kike, tunanin ki ba build your career. Kin gama school, tunanin wani abu, amma in kika samu miji tun kina university, in kika samu miji ki aure. Fatan mu dai ki samu mijin arziki wanda zai supporting ɗinki. Shine kawai zaki more ma rayuwa. Amma wai ki dinga delaying rayuwanki, depression zaki bar shi, za su bar ki da shi. Su ma baki san ina suka samu kuɗin bane, ba za su gaya miki bane. Ba za su gaya miki bane ta ina suka samu kuɗin za a tashi. Bari in gaya muku wani abu. Duk wata mace da kuka gani duniya, ba aikin banza ki je kina leburanci a biya ki albashi ba. Duk wata mace da ta yi kuɗi, asalin kuɗin daga namiji ya fara. Duk yawancin matan nan masu kuɗi na duniya daga namiji ya fara. Ku duba, za duk wani kin san masu kuɗi a duniya. Ba wai masu kuɗin aikin gwamnati ko an baki wani appointment na siyasa ba. Masu kuɗi da suka ɗan yi kuɗi a duniya ga su nan. Duk kuma 'yan ƙarya feminism da waye waye, lifestyle stylist da waye waye, su Kardashians da wa suka yi kuɗi. So ku dinga tunani da ƙwaƙwalwanku, ki gina kanki hajiya. Karatu na da daɗi, business na da daɗi. Amma babu abin da ya fi miki daɗi ki samu namijin da zai iya supporting ɗinki ki ci achieving abin da kike so. Wannan shine babban morewa. A daina sa ku kuna raina maza, ana nuna muku maza azzalumai ne zai depriving ɗinki. Akwai mazan kirki, akwai mazan da za su yi supporting ki har ki gama career da kike so. Wallahi da duk irin support da kike nema, da kuɗi da jininsu da lokacinsu, za su baki shawara. Duk wacce ta ce miki sun tana 35 years bata da miji kuma she is happy, ƙarya ne, na ce ƙarya ne. Ko billionaire ce ke, ƙarya ne. You need someone to tell you ya me kike ciki, ya business, wanda zai gaya miki gaskiya, wanda ba boss bane shi a gurin ki. A kawai a zo ana brainwashing ɗinku, you can build a career, what a man can do. Ki bar namiji yayi aikin da Allah ya ɗora mai. Ke mace ki aikin da Allah ya ɗora mai. Ba za ki taɓa abin da Allah ya ɗora ma namiji ba. Ba za ki iya ba. Allah ma shi sa bai ɗora miki ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Abin da za ki iya shi za ki iya. Ki nemi kuɗin ki iya neman kuɗi. Amma kada ki taɓa raina namijin, ki taɓa wulaƙanta mijinki. Wai you build your career, be on your own, be on your own. Ƙaryar banza ne. Ƙaryar banza ne. Mutane da yawa ba su yi building career ba, ga sunan su ne a office ɗin first ladies. Ga sunan da yawa a state a garin muna gani. Kin fi su ne, su ne role models ma mutanen da suke zuga kin ma. So ku tunani ne, ba wanda ya ce kake karatu, ba wanda ya ce kake business. You have a supportive husband. Shikenan. Allah ya datar da mu.